Likita, wannan sunan shi Ukraine, yana fama da cutar kutsen Rasha, tana nema ta mamaye mishi garkuwar jiki.
To a mishi allurar tallafin ƙasashen yammacin duniya da kuma a bashi ƙwayoyin takunkumin tattalin arziki ga Rasha.
Shi kuma wannan sunansa Palestine, ya samu karaya, cutar Isra'ila na neman guntule mishi kafa da hannu.
To a samu bandejin goyon bayan mutane da yawa da ƙasashe da yawa a duk faɗin duniya, a nan naɗe hannu da kafar, sai a ɗan jira ga yadda za a yi.
Sai kuma wannan malam Bahaushe ne.
Kai, waɗanda ke fama da cututtukan yaƙi su nake dubawa yanzu.
Eh to likita, wannan ai ba yaƙi ba ne a bayyane. Yaƙin sunkuru ne.
Kamar yaya?
Jira, bari ka ga. Na farko dai kaga ya ɗora shugaba Bahaushe wanda ya shekaru 8 bai cika alƙawuran da ya yi ba, sai ma triliyoyin kuɗaɗe na naira da aka sata duk a gabansa. To yanzu ya soka, sun ƙara zaɓen wani. Shi kuma wannan sun zaɓe shi ne saboda musulmi. To yanzu duka masu riƙe da madafun ikon tattalin arzikin ƙasan 'yan yankinsa ne. Sannan kuma ya ma fara mayar da ragowar manyan ma'aikatu na ƙasar, duk ya fara mai da su can. Kuma ga rashin tsaro yanzu yana nema yana ƙaruwa, bama bamai na tashi, wasu sai a ce a'a matsala aka samu, wasu kuma dai gasu nan dai an dai nuna cewa dai akwai matsala ne a nan arewa. Saboda haka shi halin malam Bahaushe gaskiya ta kowane ɓangare yanzu ƙara taɓarɓarewa yake.
Wannan ai wayo aka mishi.
Ko kuma raina masa hankali ba.
To tambaya ta a nan shine, shi Bahaushen me yake so?
Zaman lafiya da ci gaba.
To masu kawo cin hanci da rashawa da rashin tsaro da sata kuɗaɗen talakawan da rashin taɓa abin arziki, su 'yan wani addini da kabila ne?
Wallahi dukkansu ne, kowa ne, duk ɗaya suke.
Me marabar shugabannin da da na yanzu?
Babu. Illa bambancin addini ko kabila, wanda kuma hakan ba zai canza maka komai na rayuwa ba.
Nas, tunda nake ban taɓa ganin cuta irin wannan ba.
Ni ma haka likita.
Wannan ba shi da magani. A samu bindiga kawai a harbe shi ya huta.
Jira, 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 jira. Yanzu ke ka ce min babu ranar da malam Bahaushe zai tashi ya yi kishin mutanensa, sannan ya gina tattalin arzikinsa da masana'antunsa, ya tada bankunansa, sannan kuma ya tayar da shugabanni na gari irin na zamani waɗanda za su ɗauke shi wajen ci gaba.
Ga Najeriya kake, ban san hauka.
To ai kaji kuma fa.